Qaradin wa ghairiha, babun yaƙin Ziƙaradu da waninta, babun yaƙin Ziƙaradu da waninta. Wannan yaƙi na Ziƙaradin, wato shi Ziƙaradin wani guri ne, wasu kuma malaman tarihi suna kiranta da suna Gazwatul Gabati, Gazwatul Gaba, wasu malaman tarihi haka suke kiranta da suna, wasu suna kiranta da Gazwatu Ziƙaradin. Wato shi Ziƙaradin wani guri ne wanda manzo sallama ya je aka yaƙi a gurin mai yawan duwatsu. Akwai wata rijiya a wajen, akwai kwazazzabai, akwai duwatsu, aka ambaci gurin da suna Ziƙaradu. Kuma Annabi sallama ya fito wannan yaƙi da aƙalla mutum 500 zuwa mutum 700. Kuma an yi wannan yaƙi a shekara ta 6 daga hijiran manzon Allah. Bayan an yi wannan yaƙin da kwana 3 rak, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita yaƙin Khaibara. Tsiran wannan yaƙin da Ziƙaradun shine kwana 3. Kuma yana daga cikin yaƙoƙi wanda manzo Allah sallama ya wato ainihin bayyana mu'jiza ta gaibu a cikinsa. Sannan yana daga cikin yaƙoƙin da daraja ta Sayyidina Salamatu bin al-Akwai, ɗaya daga cikin gaggagaggan sahabban manzon Allah, darajarsa ta fito. Gashi mawaƙi, gashi kuma malami a cikin sahabbai, sannan kuma ma mufti. Bayan kasancewarsa malami, to kuma mufti ne. Akwai bambanci tsakanin malami da mufti. Malami wanda Allah ya tara masa ilimi, mai mufti wanda bayan ilimin yana da ɗaƙa da iko da zai iya ba da fatawa a cikin addini. Ba kowane malami ne mufti ba, amma duk wani mufti to malami ne. Bainawa umumun wa khususun. To shi Salamatu bin al-Akwa, Allah ya fito da darajarsa a matsayinsa na sadauki, gwarzo, jarumi a cikin sahabbai, sannan kuma malami a cikin sahabbai, kuma mufti mai ba da fatawa a cikin sahabban manzon Allah. Yana daga cikin sahabbai masu shaja'a da ƙoƙari da ƙarfin zuciya. Sannan Allah ya ba shi gudu, gudu da ƙafa. Allah ya ba shi gudu. An ce kusan duk cikin sahabbai ba mai gudunsa, in dai ya tsere ce ko gudu da ƙafa, to babu kamar Salamatu bin al-Akwa. Sannan ko gashi badde shi kadai yana iya tarwatsa runduna. Amma ba duk wannan ba bai kai Sayyidina Ali ba, bai kai Sayyidina Ali ba. An dai wannan yaƙin kamar da shi da Abu Qatada kusan su biyu ne fursanul harbi wanda suka gwada bajinta a wannan yaƙin har sai da manzo Allah ya ambaci sunansu. To shi Salamatu bin al-Akwa an yi nasara, kusan shine gadan baya da aka yi ma nasara a cikin wannan yaƙin. Kuma an yi yaƙin, amma dai babu kamar hasara a cikin su, sai dai akwai alkhairi dan manzo Allah ya dawo da ganima. Asalin yaƙin wato Ribahu yaron Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kulawa da Annabi dabbobi, yaro ne kamar Anas dan Malik a wajen manzo Allah, yaron gidan Annabi ne. To yana wa Annabi kiwon dabbobi, shi yake kula da dabbobin ma'aikin Allah. To Banu Ghatafan sai suka ɗauko hari, suka kawo hari zuwa Madina, sai suka kore waɗannan dabbobi na Annabi. To sai shi Salamatu bin Akwain ya tashi ya fita da shi da wani daga cikin sahabbai irin su Abdurrahman, aka kai hari, wanda a ƙarshe dai shine yayi nasara, ya dinga bin mutanen, ya dinga bin mutanen har sai da ya fakar da su, sai da ya hana su cin abinci, ya hana su shan ruwa, ya hana su hutawa. Ƙarshe wannan dabbobi na Annabi sai da ya dawo da su. Sanadiyar wannan yaƙi kenan na Ziƙarar. Allah ya ba mu albarkarsu. To kissa ce doguwa wanda aka kawo ta a cikin wannan fasali ko a cikin wannan babi, wala Allah za mu iya gama ta yau, wala Allah kuma ba lalle mu iya gamawa ba, amma dai wannan khulasa shine abin da ya faru a cikin wannan yaƙi na Ziƙaradu. قال حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا حاتم يعني ابن إسماعيل عن يزيد بن أبي عبيد قال سمعت سلمة بن الأكوع يقول خرجت قبل أن يؤذن بالأولى وكانت لقاه رسول الله صلى الله عليه وسلم ترآ بذي قرد. قال فلقيني غلام لعبد الرحمن بن عوف فقال أخذت لقاه رسول الله Sallallahu alaihi wasallama. Fa qultu: man ahazaha? Qala: Ghatafanu. Qala: fasaratu salasa sarahatin ya sabaha. Qala: فأسمعت ما بين لابتي المدينة، ثم اندفعت على وجهي حتى أدركتهم بذي قرد وقد أعزوا يسقون من الماء، فجعلت أرميهم بنبلي، وكنت راميا وأقول: أنا ابن الأكوع واليوم يوم الرضع. فأرتجز حتى استنقذت اللقاح منهم واستلبت منهم 30 بردة. قال: وجاء النبي صلى الله عليه وسلم والناس، فقلت: يا نبي الله، إني قد عميت القوم الماء وهم إطاش، فبعث إليهم الساعة. فقال: يا ابن الأكوع، ما ملكت فأسجح. قال: ثم رجعنا ويردفني رسول الله صلى الله عليه وسلم على ناقته حتى دخلنا المدينة. Yakin ya ƙare. A wannan takaitaccen hadisin, duk abin da za a yi a cikin dogon hadisin an ƙare. Ya gama kawo kissar abin da ya faru a cikin wannan yaƙin a takaici. Hadisi na gaba ko zai adumbrating din abu, ma'ana zai faɗaɗa yadda kissar abin ta faru da abubuwan da ya wakana, amma a nan ya kawo shi alal tarkis, a bisa taƙaitawa. A Kutaibatu yake ya shine mai wannan hadisin, ya ce Yazid bin Abi Ubaid yana cewa ya ji Salamat bin al-Akwa'i yana cewa: kharajtu qabla an yu'azzana bil ula, na fito yaki ko na fito kafin ai kiran fari na sallar asubahi. Na fito, kaga da tsakar dare kenan, dab da asubahi ta taho. Sai ce na fito da daddare kafin ai kiran asubahi na farko. Wa kanat liqahu rasulillahi sallama tar'a bi ziqaradin, sai gashi dabbobin manzan Allah alhali suna yin kiwo a gu da ake kira ziqaradu. Qal Salamatu, sai ya ce: falaqiya li gulamun li Abdurrahman bin Auf, sai ga wani yaro ko almajiri ko bawa na Sayyidina Abdurrahman bin Auf, wato biloniyan sahabbai, biloniyan sahabbai. Mun je ziyara har kabarinsa a nan ma'ala, na ga da sa Alhaji ma muka je, ce nan ne kabarin Abdurrahman dan Auf, nan ne wanda ya ba da dukiyarsa da abin da ya mallaka saboda Annabi. Ya ce shi bai taɓa mallakar dukiya tun da ya musulunta yake jin tasa ce ba. Yana jin tun da ya musulunta duk abin da ya mallaka na Annabi ne da musulunci. Mai manzo Allah zai buƙata, mai musulunci yake buƙata, shine abin fanin dukiyarsa. Abdurrahman bin Auf, Allah ya babu albarkarsa. Yace sai na ga yaro daga cikin yaransa, faqala, sai yake cewa da ni: ukhizat liqahu rasulillahi. Salamatu, an ƙwace, an kama dabbobin manzon Allah. Faqultu, sai na ce da shi: man akhazaha? Waye ya ƙwace ya kama dabbobin Annabi? Qal, sai wannan yaro ya ce: Ghatafanu, ai Banu Ghatafan ne, mutanen Gatafan ne suka ƙwace wannan dabbobi na Annabi. Qala Salamatu, sai ya ce: fasarahatu salasa sarahatin ya sabaha. Sai fa ka karɓa a gurin malami. Salamatu sai ya daga murya ya ce har sai da na kwalla wannan kalmar da na faɗa sau uku, ita ce ya sabahahu. Me kenan sabahu? Ai safiya kenan. To yana nufin ya safiyar mu? A'a, yana nufin ku jama'a duku-duku ku fito, an kawo mana hari da sassafe. Shine ma'ana ya sabaha, kowa ya fito, an kawo mana hari da jijjifin safiyan nan, shine ma'ana ya sabaha. Qal, mai ruwaya yake faɗa fa, ko kuma shi Salamatu bin al-Akwa ya ce: fa asma'atu ma baina labatayil madinati. Wannan ƙwalla carar da na yi, wallahi sai da aka ji tsakanin bangon gabas da dutsen gabas ko dutsen yamma na Madina. Duk wanda yake cikin Madina sai da ya ji wannan neman taimakon nawa. Kamar irin yanzu ne a yi shela a lasfika, ko ana shela ana cewa menene, ko wani abu in ya taso a cikin al'umma, zaka ji ana hayya alal jihad ko hayya alal jihad, ba lokacin sallah ba.
Kamar lokacin da aka yi ta faɗa a irin Jos ɗin nan, to da musulmai sun ji a lasfika ladan ya shiga ya kira sallah ba lokacin sallah ba, an san an kawo wa musulmai hari. To shi wannan ya saba hawu yana faɗa mu cewa ku taso, an kawo mana hari da sassafe. Sun man da fatu ala wajahi hatta adraktuhum bi ziqaradin. Ba za ka ji jarumta, tunda na ƙwalla wannan ƙarar sau uku na nemi taimako a fito an kawo hari. Yace da na duka na sa gabana inda ziƙaradin yake, ban tsaya ba sai da na je gurin da aka gaya min an ƙwace dabbobin annabi. Wannan ya kira ne dan a samu me mataimaka su biyo a baya, amma shi ba zai jira sai an zo an haɗu ba, shi yayi gaba a biyo shi. Wa qad akhazu yasquna min al-ma'i, ya ce sanda naje sai na same su a wannan kwazazzabe sun kora shanun, sun tsaya suna ba shanun ruwa, su ma suna shan ruwa abinsu. Faj'altu armihim binabli, ya ce na haɗu ina harbin su da kibiyar da take wajena. Wa kuntu ramiyan, kuma dama kun san ni maharbi ne, eh, na iya harbi da kibiya. Wa aqulu, ya ce bayan ina harba kibiyar ga abin da nake gaya musu, anabnul akwa'i, in ba ku san me harbin ba, ni ne dan akwa'u. Ya cire salamatu din, ni ne dan akwa'u. Wal yawmu yawmur rudda'i, yau ce ranar da za a gane jarumai da ranar da za a gane masu shan nono. Yau ce ranar da za a bambance gaskiya, su waye yara, su waye wanda suka kai munzalin yaye a cikin mu da ku. Shine ma'anar rudda'u, daga rada'atu ko shan nono. To yau ce ranar da za a gane su waye yan yaye, su waye kuma manyan mutane. Shi kaɗai fa ya biyo tawaga da ta saci dabbobi, ta ƙwace dabbobi, har aka kashe wanda ake kiwon makiyayin, suka kora dabbobin suka tafi da su. Yace fa artajizu, sai na dinga yin wannan baharul rajazin, ina yin waƙa, hatta stanqastu liqaha minhum. Yace ni kadai ina harbi da kibiya ina bin su, sai da na kwato waɗannan dabbobi na manzon Allah kafin su ni kadai. Wastalabtu minhum salasina burdatan, a kayan faɗan da suka taho da su sai da na kwaci guda 30 a hannunsu. Waja annabi wan nasu, bayan na kora su, na kada su, na ƙwace dabbobin nan, na dawo da su, ga kuma kayan faɗan su burdatu da na riƙe musu har guda 30, sai ga annabi ya kullo da sauran jama'a. Ka san ai sadauki ne, kaga ai sadauki ne. Fa qultu, ya ce annabi yana zuwa sai nace, ya nabi Allah, ya wannan annabi mai girman daraja, qad inni qad hamaitul qaumal ma'a, ko na yi laifi ne ya rasulullahi? Waɗannan mutanen da suka yi ma fashin dabbobi, da na zo nan gurin na ga suna buƙatar za su sha ruwa, amma na hana su shan ruwan, sai da na kore su daga wajen wannan ruwan ya rasulullahi. Wahum idashin, alhali na san ishirwa suke ji, amma dai tunda barayi ne sun ɗauko kayan hari sun yi sata, na hana su shan wannan ruwa. Fa ba'as ilaihimus sa'ata, tunda na kora su, haɗa ni da wasu mu bi su mu ƙarasa turmushe su. Faqal, sai annabi ya ce, yabnal akwai, aba dan akwai, malakta, ka kore su, ka dawo da abin da aka sace min, fa aslih ko fa asjih, ka ƙyale su mana ka huta, ƙyale suka huta, shine fa asjih, ƙyale suka huta. Kale ya ce sun marjana, wannan ce ta sa muka haƙura da bin su, muka dawo tare da manzon Allah. Bayan wannan abin, wa yurdifuni rasulullahi ala naqatihi, manzon Allah ya ce to ai tunda da kafa ka taho, mu kuma abin hawa muka biyo ka, to zo ka hau kuturin taguwata. Hatta da halal Madina ta, ya ce har sai da muka shiga Madina tare da annabi ina kan kuturin bayan wannan taguwa ta. Yana ɗaya daga cikin mutum bakwai da aka ce manzo Allah ya goya su akan taguwarsa, ya goya su ardafahu rasulullahi. To wannan shine ƙarshe a taƙaice a wannan yaƙi na Ziqaradu wanda aka yi tsakanin manzo Allah da Banu Gadfana. حدثنا بكر بن أبي شيبة حدثنا هشام بن القاسم وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا أبو عامر العقدي كلاهما عن عكرمة بن عمار ها وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي ها وهذا حديثه أخبرنا أبو علي الحنفي. Muslim ya ce wannan hadisin da zan kawo a nan na Abdurrahman Darimi ne, shine wa haza hadisu, ruwayar ta Abdurrahman Darimi ce. Yace akhbarana Abu Ali al-Hanafi Ubaydullah ibn Abd al-Majid haddathana Ikrimah wa huwa ibn Ammar haddathani Iyas bin Salamata. Wane ne Iyas bin Salama? Iyasu yana daga cikin sunan Abu Salamata Abu Iyas, ani masa alkunya da Abu Iyas. Haddasani abi, sai ce babana ya gaya mun. Wa kenan? Shi Salamatu, ba Abu Salamatu ba ne, Salamatu bin al-Akwa'i. Abu Salama ai daban yake, wannan kuma Salamatu bin al-Akwa'i ani masa alkunya da Abu Iyas, sunan ɗansa ne, shine wannan Iyasu ɗin. Sai ce haddasani Iyasu, Iyasu yayi min hadisi, bin Salama, ɗan Salama. Shi ko sai ce haddasani abi, babana. Kaga na daga cikin ruwayatul abna'i anil aba'i, ruwayar da 'ya'ya suke karɓa daga gurin iyayensu. Shi Iyasu ɗan Salamatu ne, Salamatu bin al-Akwai ne yake ba wa ɗansa labari. Yace babana ya zantar da ni ya ce qadimnal Hudaybiyata ma'a Rasulillahi sallama, mun zo Hudaybiyya tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa nahnu 114, mu dubu ne, mu ɗari ne goma da sha da huɗu, mu 114, ya zama su 1400 kenan. Ita ce lissafin da ake yi a da, shine asharata mi'atar, arba'u arba'a asharata mi'atar, mu 100 ne 14, mu 100 ne mu 114 ne, 114 nawa? 1400 kenan. Wa ala ya hamsuna shatan la turwiha, akanta muna tare da wato tumakai guda 50 wadda ake shayar da ita ana kiwonta. Qal Salamatu ya ce faqa'ada Rasulullahi sallama ala jabal rakiyati, sai kuwa sallama ya je ya zauna a bakin rakiya, ba rakiya ba fa, rakiyatu, ma'anar rakiya tsohuwar rijiya, ita ce rakiyatu, ba rakiya ba fa. Ka san ruqayya ne sai a ce me rakiya, to rakiya ana nufin tsohuwar rijiya. To manzo Allah sallama sai ya je zauna a bakin wannan tsohuwar rijiya. Fa in ma da'a wa in ma basaqa. Salama ta ce ni dai ban sani ba, manzon Allah sallama addu'a yayi a bakin rijiyan nan ko tofi yayi a cikin rijiyar, ɗayan biya afku. Ƙala ya ce fajashat, aiko ana annabi yana yin tofin ko annabi yana yin addu'ar, sai ruwa ya tuttulo daga cikin wannan rijiya, ruwa ya yo sama, sai dai ka sa ƙoƙo ka ɗiba. Da kuma babu ruwan a ciki, ta kafe, an rasa yadda za a yi. Manzo Allah yana zama saboda mai albarka ne, yana yin addu'a sai albarka ta sauka, sai ruwa ya bulbulo a cikin rijiya. Fasaqaina wastaqaina, Salama ta ce muka sha ruwan rijiyar, muka shayar da dabbobinmu wannan rijiya. Dabbobin fa ya ce guda 50 ne. Summa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da'a lil bai'ati fi asali shajarati, ya ce a nan akwai wata bishiya, sai manzo sallama yayi kira ya ce to a zo a yi min mubaya, a zo a yi min cappa da ni. Qala Salama ta ce fa baya'atuhu awwalan nas, ni ne farkon wanda ya fara ɗora hannunsa a tafin manzon Allah, ma'ana ni na fara wa manzon Allah mubaya'a, shine awwalan nasi, farkon wanda ya wa manzon Allah mubaya'a a Hudaybiya, ya ce to ni ne. Ai mun yi sulhun Hudaybiya ko? To wanda ya fara yin cappa a Hudaybiya ya ce ni ne. Summa baya'a wa baya'a, sannan ya ce annabi ya sake cewa a zo a yi min mubaya'a, a zo a yi min mubaya'a, hatta iza kana fi wastin minan nasi, sai da na zo tsakiyar mutane an yi mubaya'a, mutane da yawa sun zo sun yi mubaya'a, ba a gama karewa ba. Qala, sai annabi ya ce Bayi ya Salamatu, Salamatu zo kai mu baya amana. Ƙala ya ce, Salamatu sai ya ce, qultu qad bay'atuka ya Rasulullahi fi awwalin nas. Ya ma'aikin Allah, ai ni ne farkon wanda ya fare maka mubaya'a kafin ma kowa ya maka mubaya'a. Ƙala wa aidan, sai annabi ya ce i na ji, kai dai mubaya'a. Sai Salamatu ya ƙare wa manzon Allah baya. Kaga mubaya ta nawa kenan? Ta biyu. Ƙala ya ce wara'ani Rasulullahi sallama azilan, ya'ani laysa ma'ahu silahun. Can an jima ana ta mubaya, ana ta tafa da manzon Allah, sai annabi ya hange ni ba kayan yaƙi a tare da ni, ni kadai ba kayan yaƙi a tare da ni. Qal, sai annabi ya ce fa adani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hajafatan aw daraqatan. Sai wannan sallama ya bani wani makami ko wani abun kariyar fada, shine hajafatu, wani makami ko kuma abun kariya. Summa baya'a, sannan manzo Allah ya ce a zo a yi mun mubaya'a. Hatta iza kana fi akhirin nasi, sai da ya zamanto an zo na ƙarshe a cikin mutane, kowa ya yi mubaya'a. Qal, sai annabi sallama yake cewa ala tubayi'uni ya Salamatu, Salamatu ba za ka yi mun mubaya'a ba ne? Qal, sai Salamatu ya ce qultu qad bay'atuka ya Rasulullahi fi awwalin nasi wa fi wasaɗin nasi. Na yi maka mubaya'a, ni ne farko na fara mubaya'a, kuma da mutane suka yi da yawa ka sake cewa in yi mubaya'a, na yi mubaya'a ya Rasulullahi, yanzu ma ka ce in ƙare maka mubaya'a kuma a ƙarshe. Ƙala, sai annabi ya ce wa aidan, eh, kai mun mubaya'a. Qal, Usalamatu sai ya ce fa baya'atu salisata, sai ne wa manzo Allah mubaya'a karo na uku. Sun maƙala li, sai annabi ya ce da ni ya Salamatu, kai Salama, aina hajjafatuka au daraqatuka allati a'taituka, ina makami ko makari wanda na baka su dazu? Ai dazu na baka, daga baka da komai a hannunka na baka, ina makamin da na baka yanzu? Qal, sai annabi, sai Salamatu ya ce qultu ya Rasulullahi, nace ya ma'aikin Allah, laqiyani ammi Amiru azlan fa daituhu iyaha. Kanin babana shi ma na gaba komai a hannunsa, sai na ɗauka na danka masa, sai na bashi wannan makamin. Qal, Salama ce fa dhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, nan take manzo Allah sallama ya saki murmushin nan nasa. Wa qala, ya ce innaka kallazi qala al-awwal. A'a, kaman ba kai ne ka faɗa abin da ka faɗa a farko ba, cewa ba komai a hannunka na ɗauka saboda soyayya na baka makami don ka kare kanka. Summa abgini habiban huwa habbu ilayya min nafsi, na ɗauki makami na ba masoyina fiye da yadda nake ƙaunar kaina na bayar, kai ma sai ka ɗauka ka ba wani. Salamatu. Summa innal mushrikina rasaluna sulha. Annabi ya ce da ni to na baka makami ka bayar, mushrikai ne suka aiko min wai a zo a yi sulhu. Ana magana Hudaybiya ne, ana magana Hudaybiya, ba magana ziƙaradun bace. Mushrikai ne dama, ya ce wa gairiha, da waninta. Yace musulmai ne suka aiko min, a mushrikai suka aiko min wai a zo a yi maslaha, kada in shiga garin Makka sai shekara mai zuwa, kuma kada in shiga da makami, kuma sulhun nan dai da muka karanta a baya. Hatta masha ba'duna fi ba'd, har dai wasu a cikin mu ma sun karɓi wannan maslahar. Mushrikai suna shigowa cikin mu su mu'amala su koma, musulmai suna zuwa garin Makka su je su dawo lami lafiya. Wastalahna, ma ma'ana wastalahna? Sai muka yi me? Aka yi sulhu, aka zauna lafiya, sulhu yayi komai, shine istalahna. Muka yi sulhu, magana ta wuce. Qal, Salama ta ce wa kuntu tabi'an li Talha ibn Ubaidillah asqi farasahu. Sanda aka yi wannan maslahar, ni kuma na kasance ina bin bayan Dalhatu bin Ubaidillah, ina kora masa dawakinsa wajen shan ruwa, wa hussuhu wa akhdumuhu, ina hada masa ingirishi kuma ina masa hidima. Wa akulu min da'amihi, Salama ta ce ina ci daga cikin abincinsa.
Wa taraktu ahli wa mali muhajiran ila Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallama. Gashi na bar iyalina, na bar dukiyata, na yo hijira dan Allah dan manzon Allah. Ashe ana cewa a ba da dan Allah dan annabi. Ashe ana cewa dan Allah dan annabi. Wanda ba su gane ba ko ba san martabar annabi ba, shine in ka ce a baka dan annabi sai mu ce a baka dan Allah kawai. Wai a baka dan Allah, ba a hada Allah da manzon Allah. To ga sahabin manzon Allah ya ce hajartu ila Allah wa ila rasulihi. In kana so ka gane ma'iyyar Allah da manzon Allah, to ka karanta suratul Bara'a, ka ga yadda Allah da manzon Allah ake kaiwa ake kwamowa, ake shiga ake fita. Qala ya ce falan mastalana nahnu wa ahlu makkata. Salama tace sanda muka yi sulhu da mu da mutanen Makka, wa khatalata ba'duna bi ba'd, shashin yana cakuɗe ɗeniya da shashi. Ataitu shajaratan fakasahtu shaukaha, sai na je na samu wata bishiya na sassaƙe ƙayoyin da suke jikinta. Faqaja'tu fi asliha, na je na kwanta a ƙarƙashin wannan bishiyar, in ji Salamatu bin al-Akwai. Qala ya ce fatani arba'atun min al-mushrikina min ahli makkata, ba sai ga mutum huɗu daga cikin mushrikan Makka sun zo wajena ba, wajen wannan bishiyar inda nake zaune, su ma ba sai ga su a gurin ba, mutum huɗu daga cikin mushrikai daga cikin mutanen Makka. Faja'alu yaqa'una fi rasulillahi, sai suka haɗu suna ta faɗin iyagun maganganu akan manzon Allah. Ba tun yanzu mutane suke saɓin da baka ko suke sakin baki ko suke yin raini a janabin sayyidina Rasulullahi. Tun zamanin annabi wasu hasada ce suke wa manzon Allah, wasu kuma ƙiyayya ce suke wa manzon Allah, wasu kuma jahilci ne yasa suke wa annabi haka. Ka san akwai bambanci tsakanin mahassadi da maki. Duk sulhu da za a yi a duniya, idan sulhu ne akan abu uku ake yi, sulhu akan abu uku ake. Ana yin sulhu akan kuskure, mutum ya yi maka abu ba da sani ba sai a haɗa a yi sulhu. To in an yi wannan sulhu ya ƙare ya tabbata, saboda kuskure ne ya haɗa. Amma sulhun da aka yi shi akan hasada, to duk sulhun da aka yi ba zai daidai ta ba. So da shi dai mai maka hasada ba zai taɓa daina maka hasada ba matuƙar kana da wannan abin da yake kalla. To haka wannan sulhun da aka yi ba zai yi ba. To haka kuma maki, shi ko maki duk sulhun da za ku yi da shi ko me za a yi ba zai taɓa yadda ba, domin an gine shi ne akan ƙinka. Ko ba ka da wani abu da za ka yi ka burge shi. Shi yasa Allah ya kiyaye mu da ƙiyayya, Allah ya kiyaye mu da hasada. Sai to sai muka riga da aka yi sulhu, waɗannan mutane sai suka zo suka afka a cikin alfarman manzon Allah. To kuma gashi an yi sulhu mu da su, ba dama in afka musu. Me ya faru? Yace fa abgabtuhum, sai ƙiyayyarsu ta shiga zuciyata, na kyamace su. Fatahawwaltu ila shajaratin ukhra wa allaqu silahahu. Kawai sai na tashi na bar wannan bishiya inda ni na zo na sassaƙa ta na gyara ta dan in samu gurin zama, amma tunda makiya annabi sun zo, to bari an tashi in bar musu gurin. Sai ya tashi ya tafi ya bar musu, sai ya koma wata bishiya. Wa allaqu silahahu, su kuma sai suka cire makamansu suka rarrataye a jikin wannan bishiya. Wa taja'u, suka yi kwanciyar su a jikin wannan bishiya. Fa bainama hum kazalika, suna kwance suna hutawa suna ta hira, sun afka a cikin alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama. Me zai faru? Iz nada munadin min asfalil wadi ya lal muhajirina qutila ibn Zunaymin. Sai kawai ina kwance a gindin bishiyata wadda na gyara, ba sai na ji mai kira yana kira a ƙasan inda muke ba, daga ƙasa. Ka san ita garin Makka a tudu take, inda Ka'aba yake a kwari yake, shine biwadin, wadi ne, kuma har yanzu wadin ne. Har yanzu in zaka shiga ɗakin Allah sai ka sauka ƙasa, sai dai a sama zaka yi dawafi. Kuma har yanzu ba a taɓa yin ruwa kaga ruwa ya cika gurin ya kasa fita ba. Har yanzu rami ne, zurfi ne sosai.
Zurfin da yake yafi girman wannan ginin benen nan na makaranta. Tsawon inda ramin Ka'aba yake da tudun sararin samaniya inda dandariyar ƙasa take a Makka, to ya fi tudun wannan gidan. Rami ne sosai, sai ka hau lifta ka sauka, ka kuma hawa lifta ka sauka, haka wajen yake. Ya ce sai na ji ana kira daga ƙasa inda muke, ana cewa ya lal muhajirin, ya ku mutanen Makka, qutila ibn Zunaymin, an kashe Ibn Zunaymin. Qal Salamatu ne akwai ya ce fa hatarahtu fakhtaratu sayfi, haba ba sai na finciki takobi na ba. Summa shaddadtu ala ulaika al-arba'ati wa hum ruqudan. Dama da abin nan ɗinsu a zuciyata, ina ji an ce mutan Madina ku kawo taimako, an karya alkawari, an kashe Ibnu Zunaibin, bai kula da kayan manzon Allah. Habba, ya ce ina wabtar takobi na sai ne kan waɗannan mutane guda huɗu. Kaji ba saboda amana, duk wannan abin da suka yi ƙyale su, amma tun da yanzu ga dalili ya zo sai ya kansu. Yana zuwa kansu ya ce me ya faru daga cikin su? Wahum ruqudun, alhali duk suna kwance suna bacci. Fa akhastu silahahum, sai na ciccire wannan kayan fadan nasu, wannan makamun nasu na kwaci. Faja'altu digsan fi yadi, kawai sai na daddaura ta a hannuna, na tattamke wannan kayan fadan nasu a jikina ko a hannuna. Qala Salama ta ce summa qultu, sai na kalle su nace da su, wallazi karrama wajha Muhammadin la yarfa'u ahadun minkum ra'sahu illa darabtu allazi fihi aynahu. Na rantse da wanda ya girmama fuskar Annabi Muhammad. Kai ka ce ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Kaga kai jahili ne, baka karatun hadisi, baka san sunnar Annabi ba. Ƙarya ne, da'awa ake da sunna. Amma in an santa ba za a dinga kafirta mutane ba, ba za a dinga aibata bayan Allah ba. Na rantse da wanda ya girmama fuskar Annabi, la yarfa'u ahadun minkum ra'sahu, duk wanda ya sake ya dago kansa a cikin ku, illa darabtu allazi fihi aynahu, sai na cire masa inda yake riƙe masa idanu, ma'ana sai ya cire masa kai. Ku kas kaji yadda ya musu. To me ya faru? Qala Salama ta ce summa ji'tu bihim asuquhum ila rasulillah. Nace ku tashi munafukan banza, kafiran banza, in kai ku gurin masoyina. Kun gama zagin sa dama da abin a zuciyata, yanzu ko ga dama ta zo. To da ka sai kansu. Yace wallahi mutum yana ɗauko kansa zan abbakuntar da shi lahira. Kenan kowa sun kui da kai ya kada su ya tura su gurin manzon Allah. Qala Salamatu ya ce waja'a ammi Amirun bi rajulin min al-abalati yuqalu lahu Mikrazun. Sai ga ammina Amiru ya zo da wani mutum daga Abalat, ana kiransa Mikrazu, sunan mutumin kenan. Ya quduhu ila rasulillahi ala farasin mujaffafin. Shi kuma ammin nan nawa ya taho da wannan mutumin, ya ɗoro shi, ya ɗaɗɗaure shi a jikin doki mai mashimfiɗi kawai a jikinsa. Fi 70 minal mushrikina, shi ma kakan nawa ko ammin nawa badde ne, mutum 70 shi kuma ya karkato ya turo, shi kadai mutum 70 ya koro. Ai ba haka kawai Allah ya tara wa annabi su ba. Shi yasa a sahabi kan nujumi bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Sahabban na kamar taurari ne, yawa gare su, kowa da fa'idarsa da amfaninsa, babu rago cikin sahabban manzon Allah. Fa nazara ilayhim rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa qala da'uhum yakum lahum bada'ul fukhuri wa sinaku. Allahu akbar. Ana zuwa da mutum 70 din gaban manzon Allah. Yace da aka zo da su sai manzon Allah ya kalle su, ga mutum 70, ga wanda ni kuma na koro, ga wannan da yake kan doki Mikirazu an taho da shi. Sai annabi ya ce da'uhum. Me ma'anar da'uhu? Ba wai ku kirawo su ba, ku ƙyale su. Da'u, ku sake su, ku ƙyale su. Yakul lahum bada'ul fujuri Wasinaku, ku ƙyale su, ai yanzu suka fara wannan fajircin, kuma yanzu nan za su riƙa hawa tsaunuka a tare da ku. An fahimta? Fa'afa anhum rasulullahi, manzo Allah ce ku ƙyale su, ai yanzu suka fara fajirci, za su daina ne, ku ƙyale su. Yanzu za ku suna hawa manyan duwatsu suna tafiya. Kawai aka ƙyale su, manzo Allah ce ku sake su, aka sake su, kawai suka hau duwatsu. Ya musu afuwa, ya sallame su. Wa anzalallah, sai Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya ta cikin suratul Fath: wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkata min ba'di an azfarakum alaihim. Allah ce ya Rasulullahi, Allah ya ne manzon Allah jinjina, ya Mahmudu zati, Ubangijinka shine wanda ya kame hannayensu daga cutar da ku, ya kame hannayenku daga ɗaukar fansa a kanku a lokacin da kuke cikin garin Makka. Sannan bayan Allah ya ɗora ku a kansu, ga mutum 70 an kamo, bayi sun zama bayi. Kawai in annabi ce a yanka su gaba ɗaya, yanka su za a yi. Annabi ce ku ƙyaga su, ƙyale su, ku tafi su. Dan a nuna maka ba an zo a kashe halitta ba ne. Shi afuwun ne, karimun ne, ra'ufun ne kuma. Sai ce a ƙyale su tafi. Dan Allah, me yasa aka saba maka ba za ka iya yin haƙuri ba? Me yasa in an bata ma ba za ka tuno wannan ka yafe ba? Qala Salamatu ya ce summa kharajna raji'ina ila almadinati. Bayan an gama wannan, sai da fana wanda na kamo da wannan 70 din, an ce da ƙyale su. Sai muka dawo, muka fito kuma za mu taho Madina. Fa nazalna manzilan, sai muka sauka a wani guri, bainana wa baina Bani Lahiyana jabalun, tsakaninmu da Banu Lihiyanin akwai dutse kawai. Ana haura dutsen to Bani Lihiyanin za a shiga. Wa humul mushrikuna, su ko mushrikai ne. Fastaghfara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama liman raqi hadha aljabal laylata. Atake sai manzo sallama ya ce Allah, ina neman wa duk wanda ya samu dama hawa dutsen nan a daren nan, ina neman masa gafara a gurinka. In dai musulmi ya iya hawa dutsen nan, Allah ina neman masa ka gafarta masa kawai. Wannan korawa ce ta annabi, kamar tunzurawa ce ta manzon Allah da yake musu cewa fa akwai aiki, a yi ƙoƙari a shiga garin Banu Lihiyani, saboda tsauni ne, dutse ne babba tsakaninsu da shi. To me ya faru? Manzon sallama ya ce Allah, ina neman gafara ga duk wanda ya hau wannan dutsen. Ka annahu tali'atan lin nabi sallama wa sahabihi. Manzo Allah sallama yana nufin wane ne misali wanda zai hau dutsen ya tsaya ya riƙa yin leƙen asiri, suwaye a can suka taho, suwaye a nan suka taho, suwaye suka kawo hari ga manzon Allah. Abin da yake so a yi kenan yanzu dare yayi, muna so kuma sahabbai su huta, to waye zai hau dutsen ya tsaya ya kare mana abokan gaba? Don Allah an fahimta? Shi ne abin da manzo Allah yake nufi ya gaya musu. Qala Salamatu, sai Salamatu ya ce faraqitu tilkan lailata marrataini aw salasan. Yace ai da na ji annabi ya faɗa haka sai na riƙa hawa wannan dutsen a daren, sai da na hau dutsen sau uku ko sau biyu. Ba wai kawai in hau in tsaya ba, a in hau in sakko ta nan, in koma ta nan, in hau in sakko ta nan, in koma ta nan, in hau, haka na dinga wa dutsen sai da gari ya waye. Su fi kawai da annabi ya faɗa kawai da an aikata. Sun maƙadimnal madinata, ya ce haka nan gari ya waye lafiya lau muka iso garin Madina. Fa ba asa Rasulullah sallama bi zarihi ma'a rabahu gulami Rasulillahi wa ana ma'ahu. Bayan an dawo Hudaybiya an koma garin Madina, ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika da ni ko da ribahu bawansa ko bararrensa ko yaron gidansa, sai ya aike shi tare da ni ma'a zaharihi ko bi zaharihi, da bayansa kenan. Me ma'anar zaharu a nan? Bi zaharihi, da dabbobinsa. Dabbobi a nan su ne zaharu, dabbobi. Wa ana ma'ahu, ya ce ina tare da ribahu, Ko Rabahu, sunan wannan sahabi na annabi kenan. Yace muna tare da shi, annabi ya aike ni, yace zo ku tafi tare da shi kai Salamatu. Wa kharajtu ma'ahu bi farasi Dalhata, ni kuma sai na haɗi na dokin Dalhatu bin Ubaidillahi. Shi kuma Rabahu yana kora wa'annan dabbobi. An unaddihi ma'az zahari, ina rera waƙa ina tare da shi tare da wa'annan dabbobi. Falamma asbahna, da muka wayi gari, iza Abdurrahman al-Fazari kada agara ala zahari Rasulillahi, sai ga wani da ake kira Abdurrahman al-Fazari ya kawo hari akan tumakai ko dabbobin manzon Allah. Fastaqahu ajma'a, sai ya kora waɗannan tumakin na annabi kaf ɗinsu, shine ajma'a, ya kora su kaf ɗinsu. Wa qatala ra'iyahu, ya kashe wannan makiyayi na manzon Allah, shine Rabahu. Qala, ko kuma wancan mai kula da dabbobin annabi. Fa qala, yace fa qultu ya Rabahu, sai nace kai Rabahu, huz hazal farasa. Baraka ji jarumtar Salamatu. Sai ya ce da Rabahu, waye Rabahu? Wanda annabi ya haɗa su kiwo tare, yaron manzo Allah. Sai aka kuma kore wani daga dabbobi da manzo Allah ya bayar da wani ya je masa kiwon dabbobi, sai gashi an zo an ce Abdurrahman al-Fazari ya kora waɗancan dabbobin. To jin haka ba sai Salamatu ya sauka daga dokin Dalhatu, ya ce da Rabahu, ungo dokin nan, ungo wannan dokin, kaiwa a Dalhata bin Ubaidillah dokinsa, kai masa dokinsa. Wa akhbir Rasulullahi sallama anna al-mushrikuna qad agharu ala sarhihi. Gaya wa annabi, kai Rabahu, karɓi dokin nan na Ubaidullahi, Dalhatu bin Ubaidullahi, ka je ka gaya wa annabi cewa an kawo hari akan garken annabi. Sarwa anan garke, sarah garken dabbobi. Ka je ka gaya wa annabi an kawo hari akan garken dabbobinsa. Maimakon ya bi wanda ya kawo harin dami akan dokin, sai ya sauka daga dokin, ya ba da dokin aje a kai wa annabi labari, shi kuma ya tafi da kafarsa. Ka fahimci jarumta a nan? Ya ce sun maƙumtu ala akmatin, ya ce wallahi sai na duka hawa kan tuddai na Madina. Fastaqbaltul Madina, na kalli garin Madina. Fanadaitu salasan, shine na ƙwalla kira sau uku, ya sabaha, ya ku mutanen Madina, an kawo mana hari da sassafe. Summa harajtu fi asaril qaumi armihim bin nabal, yace sai na hadu da ne wannan ƙwalla kiran sau uku, sai na sauko daga wannan tudun da na hau, sai kawai sai na bi mutanen da ƙafata, na bi su da ƙafa, ina harbi, ina kai harbi da kibiyoyina. Wa artajizu, ina sakin harbi kuma ina sakin waƙa, ina gaya musu, a ƙulu, ina cewa anablul akwa'i wal yawma rawmur rudda'i, ni ne ɗan Akwa'u, yau ranar tantance masu shan nono da gwaraza ce. Ai kuma tsorata ne, maimakon ku kawo hari cikin gari sai ku kama shanu, sai ku kama tumakai, yau za ku gane ashe cewa ku yara ne, in ji Salamatu bin al-Akwai. Salama ta ce fa alhaqu rajulan minhum, sai ko na samu mutum a cikinsu, fa asukku sahman fi rahlihi, na taɓe kibiyata na sakan masa ta ƙasan mashimfiɗin dabbarsa, hatta khalasa nasalu sahmi ila katifihi, mashin nawa da ya kutsa sai da ya fito ta kafaɗarsa, saboda ƙarfi na da iya harbi. Dan Allah ka duba, to ta ina aka yi harbi? Da ya shiga ba tsayawa ba, sai da ya tsarga ya fito ta nan ɗin kafaɗarsa, irin tsakanin ƙashin kafaɗa nan da wannan, to ta tsakanin sai da wannan mashin ya fito ta gurin. Ƙala ya ce ƙultu huzaha, ya ce da na harba na ce karɓi wannan, shi ne huzaha, karɓi wannan, ya damu sai ga ta ƙirjinsa. Ya ce wa anabnul akwa'i wal yawmu yawmur rudda'i, shi ne taken da yake yi wannan, shi ne takensa. Ni ne ɗan Akwa'u, Yau ranar tantance masu shan nono ce da gwaraza. Ƙala Salamatu ya ce, fa wallahi na rantse da Allah, ma ziltu armihim wa aqiru bihim wa aqiru bihim, ban gushe ba ina rantse ma da Allah ina bin su da kibiya ta, ina harbi, ina harbi, ina sare agarar dawakin su. Fa iza raja ilayya farisun ataitu shajaratan fajalastu fi asliha summa ramaituhu fa aqartu bihi. Idan Allah ya bani sa'a na samu badde a cikin wannan baradan na sare shi, sai in jawo shi, sai in to da shi bakin bishiya. Fajalastu fi asliha, sai in zauna a bakin wannan bishiyar, summa ramaituhu, sannan sai in karasa shi da ita, fa aqartu bihi, sannan in ɗauki makami kuma in datse masa agara. Ba magana gudu kenan, shaida ce ya jira sai annabi ya zo, ya jira sai annabi ya zo. Kasan aka cire agara ai ba magana tafiya, to sai ya datse agarar tasu. Hatta iza tabayaq aljabalu, ya ce yadda na danna su na dinga kai musu harbi ina bin su har sai da gurin yayi kunci, na kai su bango, kamar yanzu a ce an kai mutum bango, ya ce sai da na kai su jikin dutse. Fadakhalu fi tadayuqihi, ya ce wallahi suka mance da shanun nan, dabbobin nan na annabi, suka riƙa kutsawa cikin wannan dutsen suna neman mafaka. Alautul jabala, ya ce ni ko sai na hau ta kai na tattaka, sai da na hau saman dutsen da suke kai. Faja'altu uraddihim bil hijarati, sun shiga tsakankanin dutse ana ɓuya yadda ba za a yi harbi ba ko suna laɓe. Ya ce ni ko sai na hau ta saman dutsen ine musu rotsagi ta duwatsu. In kun san wata ai ba ku san wata ba. Shi fa kadai saboda an taba kayan annabi Muhammadu. Kala ya ce fa ma ziltu kazalika, ban gushe ba ina bin su, na matsa musu shi kadai, amma kallon da ya tarwatsa wannan runduna. Atba'atuhum, ina bin su, hatta ma khalaqa Allahu min ba'irin min zahri rasulillahi illa halabtuhu wara'a zahri. Na rantse da Allah, duk tumakan nan da dabbobin nan na annabi da suka ƙwace, sai da na dawo da su suna baya. Ma'ana sai da na kwato wa annabi kayansa. Duk wannan tumakan da dabbobin nan da suka kora, sai da tabbatar tumakan da dabbobin sun dawo bayana. Wa hannu baini wa bainahu, sun gudu sun ƙyale min wannan dabbobin na manzon Allah. Summa atba'atuhum armi, ya ce duk da haka ban ƙyale su ba, na bi su ine musu ladan gabe. Hatta alqaw aksara min salasina burdatan wa salasina rumhan, ya ce kayan fadan su sai da na ɗauki wajen garkuwa guda 30, mashin su kuwa wanda dan gudu suka yar sai da na tsinci mashi guda 30. Ka san dai mayaki dai ya riƙe mashi guda ɗaya ai shine abin da zai iya rikewa ko, sai takobi sai kayan fada. To mashi 30 saka ce mutum 30 ya kora shi kadai, waɗanda suka iya guduwa suka bar mashinsu ko wanda ya kashe. Yastahiffuna, ya ce wallahi suna gudu, wala yaqrahuna shay'an illa ja'altu alaihi araman min alhijarati. Gudun da nake yi, suna gudu suna jefar da kayansu, suna gudu suna jefar da, ya ce duk abin da na ga sun yar sai in samo abu, sai in tara ƙasa in lulluɓe, ina yi wa annabi shaida cewa aiki na gaba, a biyo ni. Alama da na karɓi wani abu nasu na ga sai in tara ƙasa, in tara ƙasa, sai in ɗora abun a kai ko in cike shi a gurin, sai in gaba ina nuna annabi lafiya ta ƙalau, na yi gaba, shine shaida. Ya arifu ha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sahabu, kaji ba ina yin haka dan annabi da sahabbai su gane ga inda muka yi, ga inda nake, kuma lafiya ta kalau, a biyo ni. Hatta atau mutadayaqan min saniyatin, har sai da suka zo wani dutse mai kunci. Fa izahum qad atahum fulanun bin Badar al-Fazari, sai suna zuwa wajen wannan dutsen iya ƙarshen inda za su iya zuwa, akwai wani dutse, sai ga wani daga cikin wato ainihin Badar al-Fuzari, wanda ake ce masa Badar al-Fudari, wane daga Badar al-Fudari ya zo musu. Fajalasu yatadahhauna ay yatagaddauna, sai ya zo musu da ɗan kayan abinci iya wanda suka rage akan doki. Ya kuna cikin musiba, to ku ku ɗan ci abinci ko ɗan huta. Sai ya zaunar da su akan wannan dutsen, ya ba su abinci suna ɗan ci, sun fara ci. Wajalastu ala ra'asi qarni, Ni ba kawai sai na je na hau tudun dutsen, kawai sai na tsaya ina kallon su. Ba dai sun gama gudu sun hau dutse ba, to ni ma gani a saman dutsen yanzu kuma na zira musu ido. Wai innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu min abinda kuke gudu din, ni din da kuke gudu, to gani ga ku. Qala, yace, wato shi Salamatu bin al-Akwai din yace, ma qala al-Fazari, sai wannan katan baddan da ya kawo musu ɗauki sai ya zo yake cewa, shi wannan katan baddan da ya zo sai yake cewa da su, ma hazal ladzi ara, wai waye wancan nake gani ne? Waye wancan da ya tsira muku ido yake kallon ku, waye ne? Qalu, sai suka ce, laqina min hazal barha. Yace wallahi wancan shine wahalar da mu, shi yake ta wannan wahalar, duk bala'in nan da kaga an shiga, wancan mutumin shi ya sa mu a ciki. Wallahi mun rantse da Ubangiji, ma faraqna munzu galasin, tun da duku-dukun asuba yake bin mu har yanzu bai ƙyale mu ba. Tun duku-duku muke gudu yake bin mu, mu nan mina, kaga hannun yanzu gashi ya kawo mu, ko bai ƙyale mu ba. Yarmina hattan taza a kulla shay'in fi aidina, harbi yake da kibiya, kaga mu yanzu ba mu da komai, duk kayan faɗan mu mun zubar, duk abin da muka kwato din ma mun bar masa, amma ya ki ƙyale ran mu kawai yake nema. Qala, yace, falyaqum ilaihi nafarun minkum arba'ata, ko mutum huɗu su tunkare shi mana a cikin ku, a je a tunkare shi, ku kukan kura ku afka masa, a samu mutum huɗu, ai an fahimta, a samu mutum huɗu su masa kukan kura. Qala, mai ruwa Salamatu sai ya ce, fasa'ida ilayya minhum arba'atun fil jabali, sai mutum huɗu a cikin suka yi shahada suka ganno kan wannan dutsen da nake. Wallazi karrama wajha Muhammadin sallallahu alaihi wa qala, sai ce, falamma amkanuni min al-kalami, yayin da suka matso dabdani ta yadda in na faɗi magana za su ji, shine amkanuni, ba wai suka kama ni ba, sun zo gun da in sun faɗa zan ji, shine amkanuni, sun inda zan faɗa su ji, muka daidai dai ga ni ga su. Ƙala, ce qultu, sai ce, hal ta'rifuna ni, wai ku kun san ni waye kuwa? Qalu la, Allah ba mu san ka ba, wallahi ba mu san ka ba. Wa man anta, wane ne kai? Qala, sai ce, qultu, Salama ce, sai na ce da su, ana Salamatu bunul Akwai, ni ne Salamatu bunul Akwai, ɗaya daga cikin baradan Muhammadu. Wallazi karrama wajaha Muhammadin la atlubu rajulan minkum illa adraktuhu. Na rantse da ubangijin da ya girmama fuskar annabi Muhammadu. Ai ƙarshen rantsuwa ke. Ka ji sahabi yana wannan, kai kuma yanzu ana cewa ma kakka rantse da kowa. Shi ko yana cewa ya rantse da Ubangiji wanda ya girmama fuskar annabi Muhammadu, saboda shi yana ganin girman fuskar manzon Allah. To girman fuskar da Allah yake gani, wanda ya girmama ta, yana rantsuwa da ubangijinsa. Na rantse da ubangijin da ya girmama fuskar manzon Allah, ba wanda zan nufa a cikin ku sai na ga bayansa. Ranku nake nema kuma sai na ga bayan ku. Wala yatlubuni rajulun minkum fayudrikuni, kuma wallahi ba wanda isa a cikin ku ya taba ni, ni kuma wallahi sai na ga bayan ku. Kaji imani, kaji imani. Qala ahadun, sai ɗaya a cikin sa yace, ana azunnu, yace eh, ina akwai yiwuwar haka, akwai yiwuwar haka, eh, tunda aka ta faruwa akwai yiwuwar haka. To nawa ka kashe? Dan ko mu huɗu. Yace akwai yiwuwar haka. Qala, yace, faraja'u, sai ku ato samu kan mu lafiya mu sauka, wannan ba wanda za a tara ba ne ba. Ibn al-Fazari tuguye mana, in mun daga ta tasa lahira za a tafi, wanda mu koma. Qala, yace, faraja'u fama baritu makani hatta ra'aytu fawarisa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatakhallaluna shajara. Salamat yace wallahi ba suna sauka ƙasa, yace ban gushe daga gurin ba sai ga tawagar annabi da sauran sahabbai barada an biyo bayana, sun taho suna tsallako wa'annan bishiyoyi inda na tsallake na wuce, sai ga su kuma a dawakai da raƙuma an biyo an taho ayari. Kamar yadda na faɗa, sama da kusan mutum 500 zuwa 700 annabi ya taho da wannan ayar.
Qala, ya ce fa iza awwaluhumul akhramul asadi, farkon wanda na fara gani a tawagar manzon Allah shine akhramul asadi, shine farkon wanda na fara hanga, na fara gane shi a cikin jama'ar da annabi ya taho da su. Ala isrihi Abu Qatadah al-Ansari, na biyu shine sayyidina Abu Qatadah al-Ansari. Wa ala isrihi Miqdad bin al-Aswad al-Kindi, na uku Miqdad bin al-Aswad shine mutum na uku da na fara ganewa a cikin wannan ayari na annabi. Qala Salama ta ce fa hastu bi inanil akhrami, sai na riƙe linzamin dokin akhram. Baraka ji imani, baraka ji imani. Sai na riƙe linzamin dokin aharamu, in ji Salamatu bin al-Akwai fa. Sai na ce da shi, me ya ce da shi? Ƙala ya ce fa wallau mudbirina. Aharamu, mutanen nan sun juya sun gudu, ƙyale su, tunda dai sun juya ƙyale su. Qultu, sai na ce ya aharamu ihzarhu, tunda dai har sun koma ƙyale su, ƙyale su, in ji Salama ce ke gayawa a haramu, wancan sahabi na manzan Allah. A haramu, wataƙila baka taɓa jin sunan ba ko? Sai ce la yaqtati'uka hatta yalhaqa Rasulullahi sallama wa sahabuhu, kada ka je su fauce ka, ka bari annabi da sahabbai su ƙarasu. Ƙala, sai a haramu ya ce ya Salamatu, haba Salamatu, in kunta tu'minu billahi wal yawmil akhir wa ta'lamu anna al jannata haqqun wan nar haqqun fala tahul bayni wa bayna shahadati. Yace Salamatu, in dai da gaske ne kai imani da Allah, kai imani da Annabi Muhammadu, kai imani da ranar lahira, to kar ka hana ni samun shahada a yau, ka bar ni in je in yi shahada kan annabi ya ƙarasu. Kar ka je mutuwa za ka yi, ka banni in mutum, ni mutuwan nake nema. Sai ka auna imanin ka gani. Sai jina a haramu, ka auna imanin naka da yadda kake jin rayuwarka, kake son ƴaƴanka, kake son matanka, kake son dukiyarka, ka san daɗin rayuwa. Kar ka shiga kashe ka za a yi, ka ce a wallahi sai na je. Auna ka gani. A haram ya ce wallahi sai na je, kar ka haramta mun samun shahada. Ƙala Salama ta ce fa hallaituhu, sai ko na ƙyale masa hanya, jika. Wala faltaqa huwa wa Abdurrahman, ai yana zuwa ba sai suka yi arin gama da Abdurrahman al-Fazari din can ba, wancan baddan da ya shigo, suka yi arin gama da haram, aka buga. Ƙala ya ce fa aqara bi Abdurrahman farasahu, sai jina a haram ya ɗauki sara yau sare agarar dokin shi wannan baddan Abdurrahman din can Fazari, ya sare agarar dokin sai ya faɗi ƙasa. Wada anahu Abdurrahman fa qatalahu, shi ko faɗo wanda zai ƙasa kawai sai ya cake shi ta gadan baya da mashin sa, shine sai soke shi da mashi ta haka. Fa qatalahu, ko motsawa a haramu bai a gurin ba. Da Allah sawwara wannan imani. Ya baro iyali, ya baro ƴaƴa, ya baro mata, ya baro dukiya, ya baro komai, kafin annabi ya ƙaraso yake so shi ya shiga aljanna. Wannan wani irin mutane ne, wani irin mutane ne. Shi yasa wani sarki da annabi ya aika masa wasiƙa, wannan kusa da shi ya ce ka miƙa wuya. Ya ce me yasa? Ya ce yana da waɗansu mutane waɗanda su begen mutuwa suke irin yadda kake begen rayuwa. Ya ce kana nan gurin, in ya ce kan rana ta faɗi su ɗauko ka, wallahi ba za su wakanta masa ba. Kafin rana ta faɗi sai ka ganka a gabansa. Haka Allah ya ba annabinsu. Su dai ba su da kwaɗayi, ba su da kwaɗayi, kuma ba marowata ba ne, sannan ba maƙaryata ba ne, ba sa shakka, ba sa tsoro. Saboda su begen mutuwa suke irin yadda kake begen rayuwa. Yanzu a wannan abu kuma a samu wani wai ya ce zai faɗi wata magana a kansu. Ya ce wata hawwala ala farasihi, sai ya carab Sai ya hau dokinsa. Wa kenan? Sai Abdurrahman al-Fazari ya ɗare dokin a haramu, tunda shi an sara agarar dokinsa ya lala, ya mutu, ya karye. Sai ya hau dokin Sayyidina a haramu, sai ya hau dokinsa. Wala yiqa Abu Qatadata, sai koye kan Abu Qatada kuma. To anan kuma ƙaryarsa ta ƙare. Farisu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi Abdurrahman, wala yiqa Abu Qatadata farisu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi Abdurrahman. Shi kuma Abu Qatada yana kawo kai ya ga abinda Abdurrahman al-Fazari yayi wa Ahramu irin wannan kisan na wulakanci, haba sai yayi kansa, sai karan batta. Abdurrahman a sayyidina Abu Qatada fada anahu, take shi ma ya kai masa sara, faqatalahu, ya kashe wancan babban banda. Shi ma take ya bakunci alkiyama, yana cikin wuta, namu kuma yana cikin aljanna. Qatlana fil jannati wa qatalahum fin nari. Wa qatalahu, ya kashe shi. Fa wallazi karrama wajha Muhammadin, Salamata bin al-Akwa yace na rantse da ubangijin da ya girmama fuskar manzon Allah, latabi'tuhum a'adu ala rijliya. Waɗannan mutum bakwan da suka rage ko takwas ɗin, wallahi da ƙafata na ci gaba da bin su, ina gudu akan ƙafata, hatta ma ara wara'i min ashabi Muhammadin wala gubaruhum shay'a. Gudun da nake da yadda nake bin waɗannan mutanen da suka gudu, wallahi sai da na daina hangen jama'ar annabi, ko ƙurarsu ba na gani. Su a doki suke gudu, ni da ƙafa nake gudu. Amma sai da na daina hango sahabban manzon Allah da ƙurar su ma sai da na ƙaida hangowa. An kashe min wani, duk da dai an kashe wannan, ai wa'ancan ɗin da na biyo ban same su ba. To da sai aka afka, sai aka ƙara, aka ci gaba da gudu. Hatta ya'dilu qabla ghurubi shamsi ila shi'bin fihi ma'un, har sai da suka je guri wani hanyar dutse, shi'abu, inda nan dutse ne, nan dutse ne, sai a sami yar ziririyar hanya. Sai da suka je wajen kuma ga rana, ba irin sauran mutane bane. Fihi ma'un, yace akwai ruwa a wajen wannan ruwan, akwai ruwa a wajen wannan dutsen. Yuqalu lahu za qaradin, wannan kwazazzaban, wannan sha'abu din shi ake kira za qaradin. Shine gazatul qaradi da muke yi, shine inda aka kwafsa wannan yaƙin, sai ake kiransa da wato gazwatu zi qaradin, ko kuma a ce gazwatul gaba, saboda a bakin jeji jeji aka yi, gurin da ba cikin gari ba, kuma guri mai duwar watsu, mai bishiyoyi, mai hanyoyi, mai kwazazzabai, shi ne ake ce masa gazwatul gabati. An fahimta? Ƙala ya ce fa nazaru ilayya a'adu wara'ahum, sai ko suka hange ni ina bin su a baya, ina gudu suna gudu, ina gudu suna gudu. Fa hallaituhum, ya'ani ajlaituhum anhu, na buƙatar da su har zuwa gurin wannan ramin inda ba su da makawa sai dai su shiga wannan gurin. Fa ma zaqu minhu qataratan. Salama ta ce wallahi ni da naje gurin na hana su ɗanɗana wannan ruwan ko dan dafe, sun kasa ɗanɗana ruwa a wannan gurin. Ƙalu, suka ce wa ya hadu juna fa yashudduna fi saniyatin, sai suka fito suka hau, suna hawa saman dutse, suna gudu, suna gudu, suna gudu akan saman dutse. Ƙala, sai ke cewa da su, to ko mu tashi a nan gurin ko hadisin kamar da na faɗa dama yana da tsayi, kuma gashi akalla mun kusa awa ɗaya muna yin karatun wanda muke na minti 40. Hadisin yana da tsawo, amma dai alhamdulillah in Allah ya kai mu gobe insha Allah sai mu dora. Ina ganin za mu kwana ne. Shi Salamatu bin Akwai wato shi sanadiyar fa musuluntarsa yana daga cikin wanda ya ji kura ta yi magana saboda annabi. Ya fito shi da wani, kawai sai ya ji, sai ya ga wata kura ta kama wata akuya, sai ya je wajen kurar ya bi ta, saboda cibar ne kawai baya da tsoro. Ya yi kan kurar ya ce wallahi ba ta isa ta ci ba. Kawai ya yi kan kurar nan kwa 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 kwa, sai da kurar ta saki akuya. Sai kawai kurar ta yoyo ta ce haba bawan Allah, Allah ya kawo min arziki amma ka ƙwace shi daga hannuna. Sai ya juya yake ga abokinsa, kai ka ji abin mamaki, Kura na magana ta ce, "Abba, yanzu akwai abin mamakin da ya wuce ga Muhammadu a bayan dutse yana kira zuwa ga Allah, ka kasa musulunta?" Ya ce sai ya ji kamar an zare masa laka a jikin jikinsa. Sai ya ji an zare masa laka. Ya ce kawai daga nan sai ya gangaro ya to gurin Annabi. Yana zuwa sai ta da manzo Allah ya ne masa murmushi. Yana zuwa sai ta Annabi ne masa murmushi. Ya rasa murmushin na me? Annabi ya haka a buɗa, Salamatu yana tawowa, yana shigowa sai manzo Allah ce, "Ya kuka yi da kurarka? Ya kuka yi da kurarka?" Ce, "Ashhadu annaka rasulullah." Wannan ya fi ƙarfin tunani da hankali, sai dai imani kawai. To sanadiyar musulunta Salamatu bin al-Aqwai kenan. Allah ya ba mu albarkarsa, Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah, cika zuciyarmu da shauƙin Annabi, Allah ya jarrabe mu da san Annabi, Allah ya ba mu ikon kamantawa da kwatantawa waɗannan sahabbai, Allah ya ba mu albarkarsu, Allah ya ba mu tsayawa akan addinin nan yadda sahabban nan suka tsaya a addini da kariya ga janabin Annabi. Allah ka ba mu irin wannan, ka ba mu ikon tsayawa da jajircewa, ba akan san ranmu ko sha'awarmu ko bukatanmu ba, ka ba mu ikon tsayawa akan addinin nan dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allahumma salli ala
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Allah masu tambaya sai su yi haƙuri tunda karatun namu yau ya abin nan, sai dai ko zuwa gobe.